Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa shugaban ƙasa Tinubu ya sa a bincike ministan jin kai Betta Edu. Gwamnatin tarayya ta musanta shirin rusa gidaje 1,500 a unguwar Zudu a Abuja. Ƙungiyoyin Fulani sun ce an mayar da su saniyar ware a jihar Plateau. A fagen labarin ƙetare kuwa, jami'ai a Pakistan sun toshe hanyoyin shafukan sadarwa da hawa yanar gizo. A fagen labarin wasanni kuwa, Mbappe ya cimma yarjejeniya da Real Madrid. Tokanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Shugaba Tinubu ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan badakalin naira miliyan 585.189 da ake zargin ministan jin kai Betta Edu. Wannan na zuwa ne bayan wasu kungiyoyi da sauran jama'a sun yi ta matsawa Tinubu lamba kan a gudanar da bincike a kuma hukunta ministar mutukar aka same ta da laifi. Ƙungiyoyin sun buƙaci Tinubu ya sauke Betta Edu daga mukaminta don samun damar gudanar da ingantaccen bincike ba tare da samun wani katsalandan ba. Tun da farko an zargi Betta Edu ne da rubutawa akan janar na tarayya wata wasiƙa da ke buƙatar ta sanya waɗannan kuɗaɗe a cikin asusun wata mata da ba a san ko wace ce ba, lamarin da ya tayar da ƙura. Sai dai jim kaɗan bayan fitar labarin, akan janar ɗin ta ce bata saki waɗannan kuɗaɗen ba saboda doka san bata bata damar sanya kuɗaɗe a asusun wani mutum ba. Kawo yanzu dai ofishin ministar ya ce ta umarci a biya waɗannan kuɗaɗen ne don baiwa marasa galihu a jihohin Akwa Ibom, Lagos, Cross River da Ogun a matsayin tallafi. Gwamnatin tarayya ta musanta rahotannin shirin rusa gidaje 1,500 a yankin Zudu da ke kusa da Lube Festo a Abuja. Jami'an sashen yada labarai na hukumar kula da gidaje ta tarayya FHA Kenneth wato Chigelu shine ta bayyana hakan cikin wata sanarwa. A makon da ya gabata ne dai ake wato aka yi ta yada cewa mazauna unguwar sun yi zargin cewa hukumar ta FHA ta shirya ruguza gidajensu domin ba wani wato rukunin gidajen da wani mai zaman kansa zai gina. A cewar mazauna yankin, matakin na FHA ya keta haƙƙin tsarin mulki a fili, yana watsi da jin daɗin su a matsayinsu na 'yan ƙasa, kuma yana zubar da mutuncin Najeriya a duniya. A halin da ake ciki, FHA ta ce ba ita ce ke da alhakin rusa ginin ba. Haɗakar ƙungiyoyin Fulani na ƙasa reshen jihar Plateau ta yi Allah wadai da wato kafatanin hare-haren da ake kaiwa a lunguna da saƙo na jihar Plateau. Kazalika haɗakar ƙungiyoyin sun buƙaci dukkan waɗanda abin ya shafa su dubi Allah, su yi abin da ya dace wajen ganin al'ummar Fulani sun samu adalci game da musguna musu da ake yi. Wakilin tashar Unity FM da TV Haruna Umar ya ɗauke mana wato yana ɗauken mana da cikakken rahoton.
Magban da Kautal Kore da Bajul Fulaku da Lawul Fulaku da kuma John da Jam haɗa da Gabdam ne suka dunkule waje guda a jihar Filato domin neman agajin hukumomi a game da fitintunin da suke faruwa a ƙauyukan Bokos da Mangu da Barkin Ladi, inda rikicin ƙabilanci da na ramuwar gayya suke gudana tun bayan harin jajiberin bikin Kirsimeti. Haɗakar ƙungiyoyin ta koka akan cewa al'ummar Fulani ba sa cikin kwanciyar hankali tun bayan faruwar harin, inda suka ce ana yi wa Fulani kisar gilla a fili da ɓoye baya ga satar dukiyoyi da kuma ƙone musu mahallai. Da yake jawabi wa 'yan jaridu a madadin ɗaukacin shugabanni da kuma mambobin ƙungiyoyin, shugaban MACBAN na jihar Plateau Alhaji Nuru Muhammad Abdullahi ya yi zargin cewa wasu da ke sanya kayan jami'an tsaro suna kai wa mutanensu hari.
Kullum ana kashe mana mutane, ake lalata mana dukiya, ana koran mu inda muka gada shekara da shekaru.
Yau kuma a ce kuma mu ne ba muka yi ba daidai ba, kuma mu ake zargi. Yau misali a ƙaramar hukumar Mangu an kore mu a district guda 8, babu Bafulatani a gurin, inda muka shekara fiye da shekara 500 muna gurin. Hasali ma Bature mai jan kunne da ya zo mulkin mallaka ya yi abin da ake cewa indirect rule, da shugabanninmu aka yi amfani aka yi indirect rule. Na ƙarshe shine Ardo Dabbunde da aka yi amfani da shi aka yi. Yau an ce mu ba 'yan ƙasa ba ne, ana kashe mu, ana lalata mana dukiya, ana koran mu. Wannan abun ba na ɗaya kenan. Na biyu, akwai wasu da suke fitowa a rigan jami'an tsaro, musamman na soja da ɗan sanda, su zo su kawo mana hari da bindigogi manya, ana gudu an ɗauka jami'an tsaro ne, amma daga ƙarshe sai mu gane ba jami'an tsaro ba ne. Wayannan mun yi ƙara, mun yi ƙara, mun yi kuka, a ɗauki mataki a kansu ba a ɗauka ba. Na gaba shine gwamnatin jiha tana da interest akan abin da yake faruwa.
A nashi jawabin kuwa, shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Bokkos, wato Imam Abubakar Isa Ahmad, ya koka kan yadda ake nuna wa ƙabilar Fulani wariya, inda ya ƙara da cewa ba a bari su gana da duk wani wakili ko shugaba da ya zo jihar jaje.
Kukanmu ga gwamnati shine ta dubi al'ummar musulmi na ƙaramar hukumar Bokkos da kuma guraren da aka yi rikici a jihar Filato, ta dube su da idon rahama. Ana turo saƙonni da dama waɗanda ba su isa ga al'ummar Fulani. Misali, akwai taimako da wato matar mai girma shugaban ƙasa ta kawo, al'ummar Fulani ba mu samu komai ba. Mataimakin shugaban ƙasa ya kawo ziyara a ƙaramar hukumar Bokkos, kuma ba a ba mu zarafin ganawa da shi ba. Da dai shauran manya-manya da suka kawo ziyara a wannan ƙaramar hukuma ta Bokkos. Bayan haka muna kira ga ita hukuma, musamman gefen jami'an tsaro, a taimaka mana a wannan ƙaramar hukuma domin a samu cikakkiyar zaman lafiya. An kai jami'an tsaro, amma rugagenmu na Fulani babu jami'an tsaro da aka sa a waɗannan guraren.
A nata ɓangaren kuwa, shugabar matan Fulani na Miyetti Allah a jihar Filato, wato Hajiya Maimunatu Sa'ad Abubakar, ta koka akan yadda hatsaniyar ta jefa mata cikin halin ƙaƙanikayi, inda ta ƙara da neman gudumawar gwamnati domin tsiratar da rayuwar mata da ta yara.
Ga marayu an bar su da shi, ga masu ciki, ga masu yara ƙanana goyo, ba gida an ƙona, ba shanu an kora, ba abinci an ƙona, ba komai. To ka gani gaskiya muna cikin wahala mu mata. Musamman in an ce ana yin rigima a Filato, to mu mata da ƙananan yara mun fi fuskantar matsala da yara da tsofaffi. Saboda wannan faɗa yana shafan duka, an kashe yaranmu, an kashe mazajenmu, an kashe iyayenmu. To mu ba mu san ma meye mafitanmu a Filato ba. Ta muna neman gwamnati ta sa bakinta a cikin wannan rigingimu da ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa. Saboda mu dai Fulani 'yan adam ne kamar kuma yadda kowa yake ɗan adam. To mu kuma ba mu da inda za mu, domin a Filato aka haife mu. Ko ba gaskiya ba mu da inda ya fi Filato.
Rayuka da dama sun salwanta daga ɓangarorin da rikicin ya shafa, baya ga gidaje da dukiyoyi na miliyoyin naira da suka salwanta. Haruna Umar, Unity TV Jos.
Ta an gaishe da Haruna Umar da wannan rahoton. Al'ummomin wasu ƙauyuka na yankin Buhari, wato ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin babban birnin tarayya Abuja, na cikin zaman ɗarɗar game da ƙamarin da suke cewa matsalar tsaro ta yi a yankin. A makon da ya gabata dai rahotanni sun ce mutane bakwai ne 'yan bindiga ɗaya, wato duka 'yan gida ɗaya, suka yi awon gaba da su tare da neman kuɗin fansa kafin su sako su. Wannan fargaban da ake fama da ita a wannan yankin ta shafi garuruwa da dama da ke kewaye da ƙaramar hukumar. Wata mazauniyar yankin da ta buƙaci a sakaye sunanta ta bayyana cewa lamarin rashin tsaron da suke fuskanta ya jawo ba sa iya gudanar da harkokin rayuwarsu cikin natsuwa saboda tsoron har-haren 'yan bindigan da suke yi. Ta ce mazauna yankin ba su da wata masaniya kan waɗanda ke aikata wannan mummunan aikin. Tana mai cewa sun dai sai akasarin sukan yi garkuwa da mutane ne domin neman kuɗin fansa. Ta yi bayanin cewa duk da cewa mutanen yankin na ƙoƙarin haɗa ƙungiyoyin sa kai domin kare al'ummarsu, to amma suna buƙatar taimakon jami'an tsaro.
A wata sanarwar da jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sandan Abuja Josephine Ada ta fitar, ta yi kira ga jama'a da su guji yaɗa jita-jita domin hakan na haifar da rudani da kuma fargaba a zukatan al'umma. Sanarwar ta ƙara yin kira ga mazauna yankin na Buhari da su sanar da jami'an tsaro a duk lokacin da suke fuskantar wani lamarin da suke ganin ya zame musu barazana ga rayuwarsu. Rundunar ta bayar da tabbacin cewa ta ɗauki matakin tsaro a yankin da sauran sassan birnin, wato sauran sassan birnin tarayya, domin magance matsalar rashin tsaron da ake fama da ita. 'Yan bindiga sun kashe mai unguwar ƙauyen Wuro Musa Jauro Kabiru Gambo a ƙaramar hukumar Yorro da ke jihar Taraba. An rawaito cewa an gano gawar basaraken ne a dajin da ke kusa da wani dutse a yankin da sanyin safiyar Lahadi. Wata majiya daga yankin ta ce an binne marigayi Jauro Gambo a makabartar Jeka da Fari da ke Jalingo a yammacin Lahadi. Mahara sun ce Jauro Gambo ne, wato an sace Jauro Gambo ne tare da wasu mutum 17, ciki har da mata bakwai, a ranar Juma'a. Majiyar ta ce sauran mutum 16 ɗin suna hannun 'yan bindiga, inda suka buƙaci kuɗin fansa miliyan 1 kan kowane mutum. Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraba SP Usman Abdullahi, ya tabbatar da kisan shugaban ƙauyen Wuro Musa Malam Kabiru Gambo da 'yan bindiga suka yi. Wannan ya kawo adadin sarakunan gargajiyan da 'yan bindiga suka kashe a jihar zuwa huɗu. A jiya Lahadin farko ta watan shekara ta 2024 an kaddamar da addu'a ta musamman ga shugabannin Najeriya. Reverend Jacob Gara ne ya taɓa, wato ya jagoranci addu'ar, inda ya kira ga Kiristoci kan cewa su ci gaba da ba da gudunmawarsu wajen yin addu'a ga shugabanninsu. Ga wakilinmu Iji Adamu ɗauke da cikakken rahoton.
Reverend Jacob Gara, shugaban majami'ar ECWA na unguwar Alheri da ya jagoranci sashen addu'o'i ta musamman, ya umarci mahalarta sujadar da su nemi gafara don Allah ganin cewar sun gaza wurin yi wa shugabannin ƙasa addu'a.
Roƙi Allah ya yafe wa ikkilisiya saboda ƙasa wajen yi wa shugabanni na gwamnati a da. Yi wa shugabanni na ikkilisiya a da, yi addu'a ya ba su hikima da alheri da yake taimako cikin aiki.
Ubangiji Allah, muna danka shi da iyalinsa a gare ka yanzu. Bari ka yi masa aiki al'ajabi.
Ce idan ‘ya'yanka wanda ana kiransu da sunanka za su durkusa su roke ka kome a cikin ikonka, zaka warkar da kasansu.
Ubangiji, muna roƙonka yayin da ka ba su wannan aiki, Ubangiji, ka taimake su da kayan aiki domin su yi wannan aiki cikin ruhu da kuma gaskiya.
Bayan sujada da na tuntubi wasu mambobin ikkilisiyar, sai suka bayyana damuwarsu game da yadda zaizayar ƙasa take ta cinye kewayen majami'ar. A cewarsu sun kashe kuɗi da ya kusanci naira miliyan 2 tsayen tayoyi domin su ƙare masujadar.
A cikin shekarun nan kawai sai mun ga abu yana ta cinyewa, yana ta rurrushewa. Ga yanda kun ga yanda yana kan cinye wannan. Ga ikkilisiya, mun riga mun gina ikkilisiya, mun gyara ikkilisiya, muna sujada ikkilisiya. Tsoro yanzu yana kama mu, yaya za mu yi da ikkilisiya. Su tayoyi nan, akwai su tayoyi a bayan can, a gefen rafin nan mun shirya, mun fara shirya tayoyi, muna dodora su da su rod, don shi sa ma ya sa ma bai kai haka ba. Duk wuraren da ya cinye da yawa muna kan sa tayoyi, muna arranging tayoyi, muna kan sayar wuri.
Batun wannan rafi, akwai gidaje a nan tudu wadda sun riga sun faɗi cikin rafi. Mun kai koke-koke a wurare da dama, amma har yanzu ba mu sami tallafi daga wata sashi ba. Yanzu za mu ci gaba da roko zuwa ga gwamnati na wannan jiha da kuma karamar hukuma na Jos ta Arewa domin su zo su ga yadda za su iya su taimake wannan anguwa da wannan cin ruwa da yake ƙoƙarin maimaye wannan anguwa baki ɗaya.
Iji Adamu, Unity
TV, Jos.
To an gaishe da Iji Adamu. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, jami'ai a Pakistan sun haifar da cikas ga hawa yanar gizo da toshe kafar shafa wato shafukan sadarwar zamani a ƙasar baki ɗaya a yammacin jiya Lahadi. Hakan ya zo ne a daidai lokacin da jam'iyyar ɗaurarren tsohon Prime Minister ƙasar Imran Khan ke ƙaddamar da gangamin fitar da manufofi da tara kudadenta ta kafafen sadarwar zamani a shirye-shiryen zaɓen da ake shirin gudanarwa a wata mai zuwa. An shirya gudanar da babban gangami a ƙasar baki ɗaya da niyyar tsallake shingen da gwamnati ta gitta na ganin ta daƙile taron jam'iyyar ta wato Tehreek Insaf ko kuma PTI. Wata ƙuri'ar ra'ayin jama'a da aka kaɗa ta nuna cewa jam'iyyar ita ce mafi ƙarfi a fagen siyasar ƙasar, yayin da tsohon Prime Minister ƙasar Imran Khan ya kasance mafi farin jini. Wata ƙungiya mai zaman kanta ta NetBlocks da ke sa ido kan wato ci gaban harkokin kafafen sadarwar yanar gizo da tsaron su da ma yanda ake gudanar da su da jami'an PTI sun tabbatar da tsaiko a tashan wato a tashin farko lokacin da ake gudanar da taron gangami akan shafukan yanar gizo. Ta fagen labarin wasanni kuwa, Kylian Mbappe ya cimma yarjejeniyar tafiya Real Madrid a ƙarshen kwantiraginsa da Paris Saint-Germain. Sai dai kuɗin da Madrid ɗin za ta biya Mbappe, wanda wa'adinsa a PSG zai ƙare a bazaran nan mai zuwa, bai kai yawan wanda suka yi masa ta yi ba a tattaunawarsu ta shekara 2022. Amma kuma duk da wannan yarjejeniyar, Mbappe zai iya sauya shawarar ya tafi gasar Premier. A gefe guda kuwa, Juventus ta fice daga zawarcin dan wasan tsakiya na Manchester City, Kalvin Phillips na Ingila, sakamakon kuɗin da aka tsuga na bayar da shi aro da kuma yawan albashin da za a bashi. Wannan janyewar da Juventus ta yi za ta iya wato ƙarfafa wa Newcastle damar samun ɗan wasan mai shekara 28. To kuma da wannan rahotanni na wasanni muka zo ƙarshen labaran namu na yau, amma kada ku manta, kafin mu sallama da ku za ku iya ci gaba da bibiyan ƙatattun shirye-shiryenmu a kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Haruna Umar da ya tace mana labaran, sai abokan aiki da suka sada da ku, ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.